العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ما ليتي فصل. الحالة الثالثة أن تكون الحرب سجالا ودولا بين الجندين، فتارة له وتارة عليه، وتكثر نوبات الانتصار وتقل. وهذه حال أكثر المؤمنين الذين خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا. Yace alhalatu thalitha, yanayi na uku. A baya can ya faɗi yanayi na farko, shine lokacin da ko kuma yanayin da mumini ko muminai za su yi nasara akan shedan, su ci galaba a kansa, su ƙi bin soye-soyen zukatansu, su zaɓi abin da Allah da manzansa suke so. Waɗannan su ne masu samun nasara, su ne waɗanda suka yi galaba, su ne waɗanda suke mataki na ƙololuwa. Sai hala ta biyu, yanayi na biyu, yanayin waɗanda su kuma za su sallama kansu ga shaiɗan, za su bi soye-soyen zuciyarsu, zukatansu, za su yi abin da shaiɗaninsu suke so. Wadda ita ce hala ta biyu, su ne wanda muka ga magana a kansu. Sai hala ta uku, yanayi na uku, su ne an takuna alharbu sijalan wa duwalan bainal jundai, ya zanto yaƙi a tsakaninsu yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Yau gare ka, wato yau su ci nasara, gobe kuma shaiɗan ya ci nasara a kansu. Wato suna fafatawa da shi, yau ya yi nasara a kansu, gobe su yi nasara a kansu. Fataratan lahu, wani lokaci shi ya yi nasara, wa taratan alaihi, wani lokaci kuma su yi nasara a kansa. Wa taksuru naubatu waɗanda yaƙi tsakaninsu da shaiɗanu, yaƙi ne yau su yi nasara, gobe kuma shaiɗanu su yi nasara a kansu. Wani lokaci su daɗe suna cin nasara a kan shaiɗan, wani lokaci shaiɗan ya daɗe yana cin nasara a kansu. Wato babu wani yanayi guda ɗaya, kamar yanayin farko na waɗanda suke cin nasara a kan shaiɗan sautari, waɗanda sautari su suke nasara a kansa. In ma zai yi nasara a kansu ɗan kaɗan ne, amma sautari suke nasara a kansa. Ko yanayi na biyu, waɗanda su kuma gaba ɗaya sun sallama, ko dai sautari shi yake nasara a kansu, ko kuma sun sallama wa shaiɗan gaba ɗaya kawunansu. Su ne kashi na biyu. Kashi na uku kuma su ne waɗanda suke wato suke raba da raba, rabi da rabi tsakaninsu da shaiɗan. Wani lokaci shaiɗan ya yi nasara, wani lokaci su yi nasara, wani lokaci ya daɗe yana yin nasara, wani lokaci kuma su daɗe suna yin nasara a kansa. Waɗannan su ne yawancin muminai waɗanda suka gauraya ayyukansu masu kyau da waɗanda ba su da kyau. Wa akharuna khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim. Wa takunu al-halu yawm al-qiyamati muwazanatu li hadhihi al-ahwal ath-thalatha sawa'an bi sawa'. To haka a ranar alkiyama abinda zai kasance tsakanin waɗannan mutane guda biyu, waɗannan ɓangarori guda uku, zai zama wato awo ne tsakaninsu gaba ɗaya. Yadda aka auna su, wanda suke a nan daidai wa daida, haka za su kasance a can ma lahira daidai wa daida. Waɗanda suka bi Allah subhanahu wata'ala tsotsar, suka yi nasara akan Iblis, bai samu dama a kansu ba, ko ‘yar damar da ya samu a kansu ‘yar kaɗanci, su suka fi samun dama a kansa a cikin rayuwarsu. Waɗanda su tafi aljanna kai tsaye, suka miƙa wuya suka bi shi, suka kafircewa Allah da manzansa, ko kuma mafi yawancin rayuwarsu sun ba da ita ga shaidanu su munana suka fi yawa, waɗanda su tafi wuta. Ko kuma waɗanda suke khalaqu amalan wa akhara sayyi'a, su kuma waɗannan su tafi wuta, daga ba su dawo aljanna. Shi da yake cewa fa minan nasi man yadkhulu aljannata wa la yadkhulu an-nar. Daga cikin mutane akwai wanda za su shiga aljanna ba su shiga wuta ba.
Su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzansa, suka bi Allah, ya zanto ayyukansu na lada sun yi rinjaye, ayyukansu na kirki sun yi rinjaye, annabawa da manzanni da mabiyansu, waɗanda su za su tafi aljanna. Fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Saboda wanda suka yi aiki, aikin su yayi rinjaye a ma'auni, to waɗannan sun yi rinjaye akan shedan a nan duniya, saboda haka za su tafi aljanna kai tsaye, ba za su shiga wuta ba, babu ratsi. Wa minhum man yadkhulu an-nar wa la yadkhulu al-janna, akwai kuma wanda zai shiga wuta ba shiga aljanna. Su da waɗanda gaba ɗaya suka sallama kansu ga shedan, suka kafirce Allah da manzansa, wanda gaba ɗaya za su tafi su yi rayuwarsu tare da shedan a cikin wuta, babu maganar fitowa daga wuta, khalidina fiha abadan, za su zauna ciki har abada. Wa minhum man yadkhulu an-nar thumma yadkhulu al-janna, sai kuma kashi na uku wanda zai shiga wuta sannan ya shiga aljanna, su ne alladhina khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, sun yi kyawawan ayyuka ko kuma alal akalla suna da imani, amma imanin su bai hana su aikata laifuka ba. To waɗannan gwargwadon laifukan su za su yi zaman wuta, na gwargwadon laifukan su Allah ya wanke su, ya ainihin kawar musu da wannan dattin na zunubai da suka yi, sannan daga baya a dawo da su, a sake musu wata rayuwa ta musamman, wata halitta ta musamman, kuma a sa su aljanna. Da ɗaya aljanna waɗanda 'yan aljanna suke kiransu aljahannamiyun, wato 'yan jahannama, waɗanda suka yi wa hijira daga jahannama suka shigo aljanna. Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu marasa kyau suka yi rinjaye, wanda ayyukansu marasa kyau suka yi rinjaye, to haka su za su shiga wuta gwargwadon ayyukansu marasa kyau, su fito su shiga aljanna daga baya. Wa hadhihi al-ahwal ath-thalatha hiya ahwal an-nas fi as-sihhati wal marad. Malai ce to waɗannan yanayi guda uku shine yanayin mutane dangane da lafiya da rashin lafiya, yadda mutane suke dangane da lafiyarsu da rashin lafiyarsu. Fa minan nasi man tuqawimu quwwatuhu da'ahu fataqharuhu wa yakunu sultanu lilquwwa. Daga cikin mutane akwai wanda garkuwar jikinsa take fafatawa da cutar da ta shiga jikinsa, ta murƙushe wannan cutar. Fa yakunu sultanu lilquwwa, ya zanto iko yana ga wannan garkuwar jikin tashi. Ko wanda cuta ta shige shi, garkuwar jikinsa tana da ƙarfi, ta fafata da wannan cutar da ta shige shi, ta kuma murƙushe wannan cutar, sai ga zanto wannan garkuwar jikin nasa ta yi nasara, saboda haka cutar ba za ta cutar da shi ba. Wa minhum man yaqharu da'uhu quwwatahu wa yakunu sultan lidda, akwai kuma wanda cutar za ta fi ƙarfin garkuwar jikinsa, saboda haka ya zanto ta wannan cutar ita ke da iko a kansa, saboda haka sai ya zanto mara lafiya. Wa minhum man al-harbu bayna da'ihi wa quwwatihi nuwaban, akwai kuma wanda yaƙi tsakanin cuta da garkuwar jikinsa suke zagaye-zagaye. Yau wannan garkuwar jiki ta yi nasara ta murƙushe rashin lafiyar, ka gan shi lafiya yana kazar-kazar, gobe kuma cutar ta fi ƙarfinsa ka gan shi kwance. Saboda haka yau da lafiya gobe ba lafiya, yau da lafiya gobe ba lafiya. To shi ne wannan na yanayi na uku, wanda yau shi ɗan ya yi nasara a kansa, gobe ya yi nasara a kan shi ɗan, yau shekara haka, kamar wanda yake gashi nan dai yana laulayi, yau lafiya gobe ba lafiya, yau lafiya gobe ba lafiya. Fa huwa mutaraddidun bayna as-sihhati wal marad, yana kai kawo tsakanin lafiya da rashin lafiya. Na'am.
ومن الناس من يصبر بجهد ومشقة، ومنهم من يصبر بأدنى حمل على النفس. ومثال الأول كرجل سارع رجلا شديدا فلا يقهره إلا بتعب ومشقة. والثاني كمن سارع رجلا ضعيفا فإنه يسرعه بغير مشقة. فهكذا تكون المسارعة بين جنود الرحمن وجنود الشيطان، ومن سارع جند الشيطان سرع الشيطان. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: لقي رجل من الإنس رجلا من الجن، فسارعه الإنسي فسارعه الإنسي، فقال: ما لي أراك ضئيلا؟ فقال: إني من بينهم لضليل. فقالوا: هو عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فقال: من ترونه غير عمر؟ وقال بعض الصحابة: إن المؤمن يمضي شيطانه كما يمضي أحدكم بعيره في السفر. وذكر ابن أبي الدنيا عن بعض السلف أن شيطانا لقي شيطانا فقال: ما لي أراك شقيتا؟ فقال: إني مع رجل إن أكل ذكر اسم الله فلا آكل معه، وإن شرب ذكر اسم الله فلا أشرب معه، وإن دخل بيته ذكر اسم الله فأبيت خارج الدار. فقال: لكني مع رجل إن أكل لم يسم الله فأكل أنا وهو جميعا، وإن شرب لم يسم الله فأشرب معه، وإن دخل داره لم يسم الله فأدخل معه، وإن جامع امرأته لم يسم الله فأجامعها معه. فمن اعتاد الصبر هابه عدوه، ومن عز عليه الصبر طمع فيه عدوه وأوشك أن ينال منه غرضه.
Na'am. Malam ya ce faslun wa min ash-shaytani man yasbiru bi afwan wa min an-nasi man yasbiru bi jahdin wa mashaqqa wa minhum man yasbiru bi adna hamlin 'ala an-nafs. Anan a wannan fasli malam yana maganar yadda mutane suke ƙarfin wato haƙurinsu da juriyarsu, ba yanayi ɗaya suke ba. Wani yana da ƙarfin haƙuri, wani yana da raunin haƙuri. Ya ce daga cikin mutane akwai wanda kafin ya yi haƙuri sai ya wahala, sai ya wahalar da kansa, ya danna zuciyarsa, sannan kaga ya haƙuri. Haƙuri yana masa wahala. Wa minhum man yasbiru bi adna hamlin ala nafs, wani kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai fi ƙarfinsa, zai fi ƙarfin zuciyarsa ya haƙuri ba tare da wahala ba. Wannan haka mutane suke. Wani yana da ƙarfin zuciya ta juriya da haƙuri, duk girman abu da an kwantar masa da hankali an lallashe sai kaga hankalinsa ya kwanta, sai kaga ya nutsu, sai ga zuciyarsa ta yi sanyi. Saboda haka haƙuri baya masa wahala, saboda yana da ƙarfin zuciyar da yake iya jure abubuwa in sun zo masa. Zuciyarsa kamar dutse take, abin ba abu da yake launa ta cikin sauƙi. Wani kuma ɗan abu kaɗan sai tashi hankalinsa, a yi ta lallashinsa, amma ina, wani lokaci kamar ma ana ƙara tunzura shi, ana ƙara lashinsa yana ƙara fashewa da kuka, ana lashinsa yana ƙara ihu, sai aka kamar ya haƙura, sai aga kuma ya ƙara yunƙurwa, sai an sha fama kwana da kwanaki, sai ya kamar ya manta, sai ka zo ka same shi ya jangabe. Menene abin da na tuna? A ba da Allah ba abin an gama maganar nan ba, an ce kai haƙuri ba, wallahi duk sanda na tuno sai in ji abin yana bin wani makaki a to kai haƙuri. Saboda haka a daɗe ana fama da shi kafin a samu zuciyarsa ta yi laushi, hankalinsa ya kwanta. Malam cewa misalin awwal, misalin na farko, mai juriya, mai haƙuri, mai danna zuciyarsa da wuri, ka rajulin sara a rajulan shadidan fala yaqharuhu, wato wanda yake mai wahalar haƙuri, wanda da wahala sai an sha wahala kafin ya haƙuri. Yace ka rajulin sara a rajulan shadidan fala yaqharuhu illa bi ta'bin wa mashaqqa, kamar mutumin da zai yi kokawa da wani ƙarfa ne wanda ba zai iya kai shi ƙasa ba sai ya wahala. To shine wanda yake da wahalar haƙuri, in abu ya zo masa kamar an haɗa shi ne da kokawa da wani ƙarfan mutum wanda kafin ya kai shi ƙasa sai ya sha wahala. Wasani shi ko mai sauƙin kai, mai saurin haƙuri, ka rajulin kaman sara a rajulan dha'ifan fa innahu yasra'uhu bi ghairi mashaqqa, kamar wanda ya shiga kokawa ne da wani Ɗan laɓoɓan mutum marar ƙarfi wanda ba zai kai shi ƙasa ba tare da wahala ba. To haka mutane suke, wani yana da ƙarfin haƙuri, da haka dandanan za ga ya yi nasara akan wani abin da zai tunkare shi ko kuma abin da zai tunkara. Wani kuma sai kaga cewa ya sha wahala kafin ya yi nasara wajen danna zuciyarsa kan abin da ya taso masa ko ya auka masa, ko kuma abin da zai tunkara wanda yake da wuyar sha'ani. Fa haka za ta kunu musara'atu bayna junudir rahman wa junudish shaitan. Haka kokawa take kasancewa tsakanin rundunonin Allah mai rahama da rundunonin shaitan. Wa man sara'a junda shaytani sara'a shaytan, wanda duk ya kayar da rundunar shaitan ya kayar da shaitan kansa. Saboda wannan fafatawar da wannan kokawar ita ce kowa yake yi da shaidaninsa. In yayi nasara ya kayar da shaidaninsa to ya kayar da shaidan gaba ɗaya, in kuma shaidan yayi nasara ya kayar da shi to ya kayar da shi. Qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullah dan Mas'ud Allah ya ƙara yarda da shi ya ce, laqiya rajulun min al-insi rajulan min al-jinni. Wani mutum aljan, wani mutum ya haɗu da wani aljan. Fasara'ahu al-insi, fasara'ahu al-insi, ko fasara'ahu fasara'ahu al-insi. Sai kokawa da shi, wato ya kokawa da nan aljani, sai wannan mutum ya kayar da wannan aljani ƙasa. Faƙala, sai ya ce, mali araka za'ilan, ya na ganka ba ka da ƙarfi. Wato shi mutumin ya ce wa aljanin, ya na ganka ba ka da ƙarfi, ya na ganka ɗan tsamurmuri haka. Faƙala inni min bainihim la zale, ni fa a cikinsu ƙarfa ne, wato cikakken aljani ne ƙarfa. Faƙalu, sai suka ce, huwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, mai kokawar da aljanin shine Umar. Faƙala, sai Ibn Mas'ud ya ce, man tarawnahu ghayra Umar, wa kuke zato ba Umar ba? Wannan asar din na Abdullahi dan Mas'ud an rawaito shi ta hanyoyi kamar uku. Akwai ta hanyar al-Imam Sha'bi, wanda Darimi da Ibn Asakir da Tabarani da Abu Ubaid a cikin Garibul Hadith da littafin sa Fadailul Qur'an sun rawaito hadisin ta hanyar Amir ibn Shurahil Sha'bi, shi kuma daga Abdullahi dan Mas'ud. Sha'bi bai haɗu da Abdullahi dan Mas'ud ba, bai ji wani abu a wajensa ba, saboda haka akwai abin da malaman hadisi suke kira al-inqita, akwai datsewar isnadi tsakanin Sha'bi da ya rawaito asar din daga Ibn Mas'ud da shi. Amma an rawaito shi ta wasu hanyoyi biyu har ila yau. Ibn Abi Dunya a cikin littafinsa Makaidu Shaitan, da kuma Ibn Asakir a cikin littafinsa Tarihu Dimashq, da kuma Abu Nu'aym a cikin Dalailun Nubuwa sun rawaci wannan asar din daga Asim abin Najud, shi kuma daga Zirr ibn Hubaysh. Haka da Ibn Asakir ya fitar da shi da ta wata hanyar, ta hanyar Abdul Malik ibn Umair daga Zirr ibn Hubaysh daga Ibn Mas'ud. Wannan sanadi ne muttasil. Kaga a nan ya samu mutaba'a ɗaya. Sannan har ila yau at-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir ya sake fitar da shi wannan asar din daga Asim ibn Abin Najud, daga Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama, daga Abdullahi dan Mas'ud. Saboda haka in ka hada waɗannan hanyoyi guda uku zai zama athar ne hasan, zai zama hasan bi majmu'i turuqihi. Yadda yake a cikin Sunan Darimi, riwayar Sha'abi, cewa yayi Abdullahi dan Mas'ud yana cewa laqiya rajulun min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rajulan min al-jinn. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haɗu da wani mutum, ya haɗu da wani aljani. Fasara'ahu, sai yayi kokawa da wannan aljanin. Fasara'ahu al-insi, sai shi mutumin ya kayar da aljanin. Faqala lahu al-insi, sai shi mutumin bayan ya kada aljanin sai ya ce, araka za'ilan shikhitan, na ganka baka da wato dan tsamurbiri mara jiki, duk ka tsefe. Ka anna zira'aika zira'a kalbin, kamar kafafunka kamar na kare. Fakazalika antum ma'shar aljinni, haka ku aljanu kuke, haka halittar ku take. Am anta min bainihim kazalika, ko kai ne a haka baka da wani jiki dan tsaburburi.
Qala la wallahi, yace a'a wallahi, innani min bainihim la dhali, ni mutum ne wanda yake cikakke, wato ni halitta ce wacce take mai ƙarfi. Walakin awid misaniya, sai dai ina son ka sake karawa da ni ta biyu, mu sake kokawa. Fa in sara'tani allamtuka shay'an yanfa'uk, idan ka kayar da ni zan koya maka wani abu da zai amfanar da kai. Qala na'am, yace to na yadda, mu sake bugawa. Fa awadahu, su sake karawa da shi, suka fafata, ya kuma kada shi. Fasara'ahu, ya kada shi. Fa qala lahu, sai shi shedanin sai ce da shi, ataqra'u Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, shin kana karanta wannan aya, ayatul kursi? Qala na'am, yace ƙwarai ina karanta ta mana. Qala fa innaka la taqra'uha fi baitin illa kharaja minhu ash-shaytan. Duk gidan da zaka karanta wannan, to shaydan zai fita, ba zai samu gurin zama ba. Lahu khabajun ka khabajil himar, yana tusa kamar jaki. Thumma la yadkhuluhu hatta yusbih, ba zai sake shigowa ba har garin Allah ya waye. An san wannan ya tabbata hadisin Abu Huraira cewa duk wata wanda zai karanta ayatul kursi da daddare, to babu wani shaidani da zai kusanci gidansa. Ibn al-Qayyim ya kawo wannan asar din dan ya nuna cewa daga cikin mutane akwai wanda cikin sauƙi yake cin nasara akan shaidanu. Mun sani Sayyidina Umar yana da wata falala da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba ta yadda za a yi Iblis, wato shaidan, ya biyo hanya, Umar ya biyo wannan hanya, sai shaidan ya sake hanya. Da suka haɗu sai shaidan ya sake hanya. Wannan ya tabbata daga cikin faza'il Umar. Ma ra'aka iblis wa ma ra'aka shaytanu salikan fajjan illa salaka fajjan ghaira. Ba shaidanin da zai ga ka biyo hanya sai ya sake hanya, duk ba za ya ku haɗa hanya da shi ba, saboda shiddatu Umar hatta ala shayatin, har shaidanu, har shaidanu. Annabi ya faɗi wannan ne lokacin da yana zaune, wasu yara 'yan mata suna 'yan waƙe-waƙensu haka. Sai na Abubakar ya zo, ba su daina ba. Sai na Umar yana zuwa, duk suka gudu. Shi da annabi yake cewa haka kake, duk inda shaidani, wato shaidanin mutum da aljan, ba sa iya zama tare da kai. To saboda haka akwai waɗanda cikin sauƙi suke gallabar wato dukkan wani makirci da wani kaidi na shaidan da zai shirya musu. Za su dauna zuciyarsu kuma su yi nasara a kansa cikin sauƙi. Akwai waɗanda kuma sai sun wahala. Shi ne ce wa ƙala ba'adu sahaba, wani daga cikin sahabbai yana cewa innal mu'mina yundi shaytanahu, mu'mini yana rabar da shaidaninsa, kama yundi ahadukum ba'irahu fi safari, kamar yadda ɗayan ku yake ramar da raƙuminsa a halin tafiya. Wannan a nan Ibn al-Qayyim ya kashi cewa maganar wani sahabi ce, amma yadda abin yake kamar da yake cikin Musnad Imam Ahmad, riwaya ce daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma riwayar isnadin ta bai inganta ba. Akwai Abdullahi ibn Lahi'a a cikin sanadinta. Saboda haka an ruwaito wannan ne marfu'an zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai inganta ba. Abin da yake cewa mumini yana ramar da shaidaninsa, wato wajen fafata wanda suke yi da shaidan, shaidaninsa yana ramewa, kullum cikin wahala yake, saboda baya samun yadda yake so, baya samun nasarar da yake so, sai wahala ce kawai take samun sa a cikin fafatawarsa da mumini. Kamar yadda ɗayan ku in yana tafiya, a halin tafiya raƙuminsa yakan ya rami saboda wahalar tafiya da kuma rashin samun isasshen hutu. To haka nan shi ma mumini yake tare da shaidaninsa, yana ramar da shi kamar yadda matafi yake ramar da raƙuminsa saboda doguwar tafiya da rashin hutu. Wa zakara Ibnu Abi Dunya an ba'd as-salafi. Ibnu Abi Dunya ya kawo daga Abubakar Ibnu Abi Dunya, ya kawo daga wani daga cikin magabata, yana cewa anna shaytana laqiya shaytanan, Wani shaidani ya haɗu da wani shaidani ɗan uwansa. Faƙala, sai shaidan ɗaya sai ce wa ɗan uwansa shaidani, mali araka shakhitan, ya na ganka duk ka rame, ya na ganka duk ka rame, ka tsumulmule, ka zama wani irin, ka zama wani iri haka. Faƙala, sai ya ce da shi, inni ma'a rajulin, ni ina tare da wani mutum ne, wato wanda aka haɗa ni da shi mutum ne, in akala zakara Allah, sanda zai ci abinci sai ya bismillah, fala akulu ma'ahu, don haka ba zan samu mu ci tare ba, saboda ka cinye kayansa shi kadai ina gani. Wa in shariba, in yazo zai sha ruwansa, zakara smallahi, nan ma sai bismillah, fala ashrabu ma'ahu, ba zan iya sha tare da shi ba, sai ya sha abinsa ya ajiye ko ya shanye, ina kallo ba da rabo. Wa in dakhala baitahu zakara smallah, in yazo shiga gidansa nan ma ya bismillah, haka ka kasa samun shiga gidan tare da shi, fa abitu kharijan ɗari, in kwana wajen gida, saboda in kwana a waje, saboda ban samu abinci ba, ban samu abin sha ba, ban samu wurin kwana ba. Ai kaga dole a rami, dole ya rami ya zama dan tsamurmuri. Ce a daga wani duk ka zama haka, yace kai ai na haɗu da wani mutum ne malam, shi komai sai ya faɗi sunan Allah, saboda ka ba ni da rabo a komai nashi. To shi ɗayan alama wato bulbul yake ya ƙoshi, shi yasa yake babarki ɗan uwansa, kai ya aka yi baka ƙiba. Sai shi wannan bulbul ɗin sai ce da shi, lakin ni ma'a rajulin in akala lam yusammillah, ni dai na yi sa'a nawa mutumin duk sanda ya zo cin abinci garam haka yake cin kayan shi, ba bismillah. Fa akulu ana wa huwa jami'an, ni da shi mu haɗu mu ci, ka san kuwa sai ya fi ka samun rabon abincin. Wa in shariba, in yazo shan abin shan sa, lam yusammillah, baya faɗar sunan Allah, fa ashrabu ma ra'ahu, ni ma sai mu sha tare. Wa in dakhala darahu, in yazo shiga gidansa, lam yusammillah fa adkhulu ma'ahu, baya bismillah, sai ni ma mu shige tare, kwanta in kwanta. Wa in jama'a imra'atahu lam yusammillah, in yazo tara da matarsa ma baya faɗar sunan Allah, fa ujami'aha ma'ahu, yi tarayya da shi. Wannan kissa Abdurrazzaq ya fitar da ita a cikin Al-Musannaf, da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, da Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman, daga maganar Abdullahi dan Mas'ud, daga maganar Abdullahi dan Mas'ud. Al-Haythami a cikin Majma'uz Zawaid yana cewa rijaluhu rijalus sahih, wato ya inganta ta fuskar mazajen hadisin zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, shi ya faɗi wannan kissar. Wannan abin da ya zo a cikin wannan hadisi ya tabbata a hadisai da cewa idan ka zo za ka ci abinci baka faɗi sunan Allah ba, za ku ci da shaiɗan. In ka zo za ka sha baka ambaci sunan Allah ba, za ka sha da shaiɗan. In kawo nono aka ba wa Abu Huraira, Nabi sallallahu alaihi yana tsaye, yana abin yana tsaye ke cewa turidu an yashraba ma'aka hadha al-hir, kana so ku sha tare da wannan mage? Yace a'a. Yace faqad shariba ma'aka man huwa sharrun min, saboda ka sha a tsaye, ka sha tare da wanda ya fi shi, zaka shaytan, shine shaytan. Saboda shaytan yana tarayya da mutane, yana tarayya da mutane a cikin abin da suke yi ba tare da sun ambaci sunan Allah ba. Idan ka sa Allah a ciki to shikenan ka kori shaiɗan. In ka sa Allah a ciki to ka kori shaiɗan, shaiɗan ba zai samu nasara a kanka ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa, in mutum ya zo cin abinci bai ambaci Allah ba za su tare da shaiɗan. Ya zo shiga gidansa bai ambaci Allah ba, bai ambaci sunan Allah ba, shaiɗan zai shiga tare da shi. Haka nan in ya zo tara da matarsa bai ambaci sunan Allah ba, to nan ma shaiɗan zai samu nasara. Shine ma'anar faɗar Allah, wa sharikum fil amwali wal auladi wa sharikum fil amwali wal auladi wa'idhum. Ko dira mun ayin mana ka yi tarayya da su fil amwali cikin dukiyarsu, wal auladi ƴaƴansu. Tarayya da su cikin dukiyoyinsu su ne ci da sha.
Idan har baka ambaci sunan Allah ba, sai tarayya da kai cikin dukiyarka, cikin abincinka da abin shanka. Haka nan wa fil auladi, da 'ya'ya, yayin da ka kusanci matarka ba tare da ambatan sunan Allah ba, to nan ma yayi tarayya da kai wajen samun 'ya'yan da za ku samu su zanto marasa albarka. Allah ka kiyashe mu. Faman i'tada as-sabr habahu aduwwuhu. Mala ya ce duk wanda ya saba haƙuri, duk wanda ya saba da haƙuri, to maƙiyinsa zai ji kwarjininsa. Wa man azza alaihi as-sabr tama fihi aduwwuhu, wanda kuma haƙuri ya masa wuya, to shikenan maƙiyinsa zai kwaɗayin samun nasara a kansa. Wa aushaka an yanala minhu gharadahu, kuma dab yake da ya samu biyan buƙatarsa. Saboda haka haƙuri shine babban abin da yake shiga tsakanin bawa da maƙiyinsa, haƙuri. Sannan rashinsa shi yake bawa maƙiyinsa dama, rashin haƙuri shi yake bawa maƙiyinsa dama ya yi nasara a kansa. Bismillah.
الباب السابع في ذكر أقسامه باعتبار متعلقه. الصبر باعتبار معلقه ثلاثة أقسام: صبر على الأوامر والطاعات حتى يؤديها، وصبر عن المناهي والمخالفات حتى لا يقع فيها، وصبر على الأقدار والأقضية حتى لا يتسقطها. وهذه الأنواع الثلاثة هي التي قال فيها الشيخ عبد القادر في فتوح الغيب: لا بد للعبد من أمر يفعله ونهي يجتنبه وقدر يصبر عليه. وهذا الكلام يتعلق بطرفين: طرف من جهة الرب تعالى وطرف من جهة العبد. فأما الذي من جهة الرب فهو أن الله تعالى له على عبده حكمان: حكم شرعي ديني وحكم كوني قدري. فالشرعي متعلق بأمره، والكوني متعلق بخلقه، وهو سبحانه له الخلق والأمر. وحكمه الديني الطلبي نوعان بحسب المطلوب، فإن المطلوب إن كان محبوبا له فالمطلوب فعله إما وجوبا وإما استحبابا، ولا يتم ذلك إلا بالصبر. وإن كان مغضوبا له فالمطلوب تركه إما تحريما وإما كراهة، وذلك أيضا موقوف على الصبر. فهذا حكمه الديني الشرعي. وأما حكمه الكوني القدري فهو ما يقضيه ويقدره على العبد من المصائب التي لا صنع له فيها، ففرضه الصبر عليها.
Na'am. Mala ya ce albabu sabi'u, babi na bakwai, fi dhikri aqsamihi, game da ambatan kashe-kashen haƙuri, bi'tibari muta'allaqihi, lura da abin da zai sa, wato abin da ake yin haƙurin a kansa. Lura da abin da za ka yi haƙurin a kansa ya kasu kaso nawa. Shi ne ya ce asabru bi itibari muta'allaqihi thalathatu aqsam. Haƙuri ya kasu gida uku, kashi uku, idan aka yi la'akari da abin da ake yin haƙurin a kansa. Sabrun alal awamiri wa ta'ati hatta yu'addiyaha. Na ɗaya, haƙuri akan umarni da hani, akan umarni da ɗa'a har ya zanto mutum ya aikata su. Wa sabrun anil manahi wal mukhalafati hatta la yaqa fiha. Sai da bi haƙuri akan abin da aka hana ko abin da yake saban Allah ne har ya zanto bai auka musu ba. Wa sabrun ala al-aqdari wal aqdiyati hatta la yatasakhataha aw hatta la yatasakhataha. Sai na uku shine haƙuri akan ƙaddara, kan ƙaddara da hukunce-hukuncen Ubangiji har ya zanto bai yi fushi da su ba. Yace wa hadhihi al-anwa'u ath-thalatha, waɗannan nau'uka uku, hiya allati qala fiha Sheikh Abdul Qadir, sune wanda Sheikh Abdul Qadir yake faɗa a kansu.
A littafinsa Futuhul Ghaibi ya ce la budda lil abdi min amrin yaf'aluhu wa nahyin yajtanibuhu wa qadarin yasbiru alayhi. Ba makawa ga bawa game da umarnin da zai aikata ko hanin da zai nisanta ko ƙaddarar da zai haƙuri a kanta. A nan malam yana faɗa mana kashe-kashen haƙuri idan aka yi la'akari da abin da zai sa a yi haƙurin ko akan me za a yi haƙurin. Ce ya kasu gida uku. Na ɗaya, ka yi haƙuri akan umarni da ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala, bin umarni da ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya umarce ka da abu kaza, to ka yi haƙuri ka bi Allah, ka yi wannan abin da ya umarce ka. Ya umarce mu da sallah, ka yi haƙuri ka yi sallah kamar yadda ya umarce ka, a lokacin da ya umarce ka, yadda ya umarce ka. Ya umarce ka da ka yi azumi na Ramadan, ya wajabta maka, ka yi haƙuri ka bi Allah akan wannan. Ya umarce ka ba da zakka, ka yi haƙuri ka bi Allah ka ba da zakka. Ya umarce ka ka yi gaskiya, ka yi haƙuri ka tsaya kan gaskiya, ka faɗe ta, ka yi aiki da ita. Dukkan wani umarni da Allah ya umarni da shi, ka yi haƙuri ka danna zuciyarka, ya maka daɗi bai maka daɗi ba, ka yi haƙuri ka yi. Wannan shine kaso na farko na haƙuri. Haƙuri wajen bin Allah, wajen zartar da umarnin Allah. Duk abin da Allah ya ce if'al, yi kaza, to ka yi. Wannan kaso na farko kenan. Kaso na biyu, abubuwan da Allah ya hana. Allah ya hana shan giya, ya hana ƙarya, ya hana sata, ya hana cin amana, ya hana zambo, ya hana cutar da wani ba bisa haƙƙi ba. Ka yi haƙuri duk ka kauce ma waɗannan abubuwa. Dukkan wani abin da aka ce la taf'al, Allah ce kakka yi, to ka yi haƙuri. Ko da zuciyarka tana gaya maka ka yi, ko da shi ɗaya na nuna maka wata maslaha ta yin, kada ka yi. Ka yi haƙuri, ka haƙurƙurtar da kanka. Wannan shine kaso na biyu, haƙuri wajen barin saɓa wa Allah. Sai haƙuri na uku shine haƙuri akan hukuncin Allah da ƙaddararsa. Abinda duk Allah ya hukunta maka na ƙaddara, ka yi haƙuri ka ɗau wannan hukuncin Allah, ka sallama wa Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin hukuncinsa, ka yarda cewa Allah subhanahu wata'ala bai taɓa yin wani abin da babu hikima cikinsa ba, ko ya maka kyau ko bai maka ba, ko ya maka daɗi ko bai maka ba. A zahiri abin da muke gani ba lalle haka yake a gurin Allah ba, abin da yake faruwa ba lalle da yadda muke jinsa ba lalle haka Allah yake ya ɗauke shi ba, ko ba dan wannan abin da muke gani ba. Ka yarda cewa aikin Allah baya wofinta daga hikima, ba wani aikin Allah da babu hikima a cikinsa. To ka haƙuri ka sallama wa Allah. Wannan shine kaso na uku cikin kashe-kashen haƙuri dangane da abin da za a yi haƙurin a kansa. To shi da a nan ya kawo wata magana ta Sheikh Abdul Qadir Jilani rahimahullahu ta'ala. Mun san Abdul Qadir Jilani yana da cikin mutanen kirki, yana daga cikin bayin Allah na gari waɗanda suka rayu cikin yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya da hidimta wa ilimi. Malami ne daga cikin malamai a Bagadaza ƙarni na biyar, kuma yana bin mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, ba Hanbali ne. Malamai da yawa wasu sun yi karatu a hannunsa, duk da cewa daga baya an samu waɗanda suka rubuta wasu maganganu suka dangana masa da ƙissoshi waɗanda ba na gaskiya ba, ƙarerayi da yawa da aka riƙa dangana masa kamar yadda dai aka dangana ma wasu bayan Allah ba shi ba. Sauraka abin da ake faɗa ba komai da ya inganta daga gare shi ba. Da haka yana da wani littafi sunan shi Futuhul Ghaib. Ibn Taymiyyah ya ɗauki wasu maganganu a cikin wannan littafin ma ya musu sharhi, ya ƙara bayani, ya fito da ma'anoninsu da kuma kyawawan abubuwa da suka ƙunsa. Yana nan sharhu kalimatin min Futuhul Ghaib na Ibn Taymiyyah. Shi kansa wannan nassi yana da cikin littafin Futuhul Ghaib a shafi na 6, yana cewa la budda li kulli mu'minin fi sa'iri ahwalihi min thalathati ashiya: amrin yata'allaqu bihi, wa nahyin yajtanibuhu, wa qadarin yarda bihi.
Haka nassin yake a can. Anan Ibn al-Qayyim ya kashi da ma'ana, amma nassin yadda yake a cikin Futuhul Ghaib yana cewa mumini la budda yana da wasu abubuwa fi sa'iri ahwalihi min thalathati ashiya, yana da wasu abubuwa guda uku a cikin dukkanin hala a yanayinsa. Amrin ya ta'allaqu bihi, ko dai umarnin da zai riƙe gangam ya aiki da shi, wa nahyin yajtanibuhu, ko kuma hanin da zai hana shi ya nisance shi, wa qadarin yarda bihi, ko kuma wata kaddara da zai yarda da ita. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan maganar tashi a cikin Majmu'ul Fatawa ta 10 shafi na 455, sai yake cewa hadha kalamun sharifun jami'un yahtaju ilayhi kullu ahad wa huwa tafsilun lima yahtaju ilayhi al-'abd. Yace wannan magana ce dunkulalliya da ta ƙunshi abubuwa da dama da kowa yake da buƙatar su, kuma bayani ne daki-daki ga dukkan abin da bawa yake buƙata. Sannan Ibn Taymiyyah ya ci gaba da sharhin wannan magana cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, ko kuma ce a cikin Majmu'ul Fatawa shafi abin da mujalladi na 10 shafi na 455. Saboda haka bawa ba zai gushe ba a cikin waɗannan abubuwa a kowane lokaci, yana tare da umarni da ake umartar sai ya bi ya yi aikata, yana tare da hani da ake umartar sai ya guje shi, yana tare da kuma wata kaddara da Allah yake hukunta masa. Ba zai fita daga cikin waɗannan yanayi duka ba guda uku. To shine malam a nan yake cewa hadha al-kalam yata'allaqu bi tarafayn. Wannan magana ta Sheikh Abdul Qadir rahimahullah tana da alaka da bangarori biyu, tana da alaka da ɓangare biyu. Tarafun min jihatin Rabbi ta'ala, ɓangare ɗaya wato ɓangaren farko daga jihar Ubangiji subhanahu wata'ala, wato ɓangaren Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan wa tarafun min jihatil abd, ɗaya kuma ta ɓangaren bawa shi kansa. Fa amma allazi min jihatin rabbi, amma abin da yake ta ɓangaren Ubangiji, fa huwa shine anna Allah ta'ala lahu ala abdihi hukmani. Allah yana da hukunci biyu akan kowane bawansa. Akan kowane bawa Allah yana da hukunci iri biyu. Yana da hukumun shar'i dini, yana da hukunci na shari'a na addini, wa hukumun kauni qadari, da kuma hukuncin da yake na kaddara ne, na abu mai faruwa, abu mai faruwa na kaddara. Fa shar'iyyu muta'alliqun bi amrihi wal kauniyyu muta'alliqun bi khalqihi. Hukuncinsa na shari'a yana da alaka da umarninsa, hukuncinsa kuma mai faruwa mai aukuwa na kaddara yana da alaka da halittarsa. Wa huwa subhanahu lahu al-khalqu wal amru. Allah subhanahu wata'ala yana da halitta da umarni, kamar da Allah ce ala lahu al-khalqu wal amru. Ala, ku saurara, lahu al-khalqu, halitta tasa ce, wal amru, umarni ma nasa ne. Wato kamar yadda shi ya halitta, babu wani da yake tarayya da shi cikin yin halitta, ba wanda ya tarayya da shi cikin halittar komai, to haka umarni da hani shi ke da shi. Ma'ana shi ke shar'anta abu, ya ce kaza halal ne, kaza haram ne, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Ba wanda yake tarayya da shi a cikin wannan. In ka yadda Allah ana tarayya da cikin umarni da hani, to kamar ka yadda cewa Allah ana tarayya da shi cikin halitta ne. Saboda shi ke da kafa doka ya ce wannan halal, wannan haram, wannan daidai, wannan ba daidai ba. Duk abin da ya fita daga wannan ka'ida ta Ubangiji, to babu wanda yake da iko a kansa sai shi. Saboda haka hukmuhu shar'i shine wannan umarni da hani, shine hukuncinsa na shari'a. Hukmuhul kauni shine kaddara, shi yake hukunta komai. Duk abin da kaga ya faru, to da saninsa da ikonsa ƙarƙashin mashi'arsa ya faru. Ba wani abu da yake faruwa ba tare da saninsa da kaddararsa da mashi'arsa ba. Haka duk mumini dole ya yarda da cewa Ubangiji yana da waɗannan hukunce-hukunce biyu a kansa: ya bi dokokin Allah kuma ya imani da ƙaddarar Allah, ya yi imani da abin da zai faru, mai kyau ne ko mara kyau ne. Ba za ka iya rabe waɗannan abubuwa guda biyu ba. Shari'ar Allah, umarninsa da haninsa ya baka dama ka zaɓa, ko ka yi ko ka bari.
Illa iyaka dai ya gaya maka idan ka ƙi ga abin da ya tanadar maka, in ka yi ga abin da ya tanadar maka, amma ya baka zaɓi. Amma hukuncinsa na ƙaddara baka da zaɓi. Hukuncinsa na ƙaddara baka da zaɓi. Ba kai za ka zaɓi halittarka ba, ba zai kai za ka zaɓi rayuwar da za ka yi ba, ba za kai za ka zaɓi mutuwarka ba, sai abin da ya hukunta maka. Ka ƙi ko ka so haka zai wakana. Shi ne hukuncinsa na ƙaddara. A nan bai baka wani zaɓi ba, bai baka zaɓi ba kan ƙadar, akan abin da ya riga ya ƙaddara. Wa hukmuhu ad-dini at-talabi naw'ani bihasabi al-matlub. Hukuncinsa na addini wanda yake nema ne yi kaza ko bar kaza iri biyu ne gwargwadon abin da ake neman ka da shi. Fa innal matluba in kana mahbuban lahu, in kana mahbuban lahu fal matlubu fi'luhu. Shi abin da ake nema daga wajenka, in abu ne da Allah yake so, Allah ya nemi wani abu daga wajenka kuma yana son abin, to fal matlubu fi'luhu imma wujuban wa imma istihbaban. To abin da ake neman ka da shi din, ko dai ya zama wajibi ko ya zama mustahabbi, ko ya zama wajibi ko mustahabbi. Da abin da aka ce Allah yana son ka yi, to ko dai ya zama wajibi ne ka yi ko kuma mustahabbi ne yin, in kai Allah yana so. Wala yatimmu zalika illa bis sabr. Yin wannan abin ko ba zai yi ba sai da haƙuri. Sai ka yi haƙuri ka bi Allah cikin abin da ya wajabta maka, sai ka yi haƙuri ka bi Allah cikin abin da yake ba wajibi ba, nafila, duk sai da haƙuri. Wa in kana mabghudan lahu, in kuma abin da Allah baya so ne ya ce ka bar shi, fal matlubu tarkuhu imma tahriman wa imma karahatan. To abin da aka ce ka bari, ko dai dan an haramta maka ko an karhanta maka, ko dan an haramta maka in kayi da alhaki, ko kuma an karhanta maka in kayi ka bar abin da ya dace ko da ba a rubuta maka zunubi ba. Wa zalika aidan mawqufun ala sabri. To kaga shi ma kansa wannan ya ginu ne akan haƙuri. Sai ka yi haƙuri wajen bin Allah ka bar abin da ya hana, ko bin Allah ka bar abin da ya haramta ko kuma ya karhanta. Fa hadha hukmuhu ad-dini ash-shar'i. To wannan shine hukuncin Allah na addini da shari'a. Shine hukuncin Allah na addini da shari'a. Sai mu tsaya a nan, sai kuma a karatu na gaba. Ka dago mu hannu ko? To sai mu tsaya a nan, sai karatu na gaba insha Allah za mu ƙara bayani akan wannan gaba idan mun zo. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.